Shirin daga hukumar sadarwa ta ƙasa ya samu katarin ganawa da shugaban hukumar ta NCC, Farfesa Umar Garba Ɗanbatta, wanda ya yi mana warwara game da ayyukan wannan hukuma.
A matsayina na shugaban wannan ma'aikata, yana da muhimmanci mutane su kaɗe kunnensu domin su ji shin wai aikin menene muke yi, domin aikin da muke yi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai mutane ɗaiɗaiɗaiɗai har miliyan 173 waɗanda suke sayan hajja ta sadarwa domin su hada-hada ta sadarwa. Wato idan na ce hajja ta sadarwa, ya haɗa da wato abin da ake cewa magana ta tarho, kuma ya haɗa da shiga yana ta gizo-gizo, kuma ya haɗa da aikawa da saƙonni, ko a aika da saƙonni ko kuma a karɓi saƙonni, ko a kira wayar tarho ko wani ya kira mutum. To ashe kin gani wannan wani abu ne, wato malama, wanda kusan kullum yake faruwa. Kuma yanzu haka maganar da nake, mutane suna nan bila adadin suna ta amfani da wannan wato hajja ta sadarwa, suna neman ma abinci, suna cin abinci ta haka. Kuma hatta kai ma akwai manya-manyan kamfanoni da suka shigo cikin wannan ƙasa domin su dinga sai da wannan hajja ta sadarwa, wanda har an ba su laisin ma. Kuma zan ba da misali, kaga kamar MTN ɗin nan da ake faɗi, suna ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni na sadarwa a ƙasar nan, wanda suna da kaso kusan 40 daga cikin 100 na yawan waɗannan mutane da na baki labari cewa suna a kullum suna siyan haja ta sadarwa domin hada-hada ta sadarwa.